Zilta ya sibtal kirami muhassadan, sai ce wattafihul miskinu ghairu muhassadi. Yake cewa wai kana ta kuka, ana ta gulmaka, ana maka hasada, an ce kayi kaza, an ce kayi kaza. Abucin ɗaukaka face sai ya samu masu yi masa hasada. Kakka damu, ɗaukaka ce gare ka. Babu ma'abucin ni'ima, hatta imani za ka yi, ka zo kana sallah masallaci, kana karatu, kana wani abubuwa na addini, wani na can sai ya maka hasada wani abin da kake. Yake cewa attafi, wanda bai da komi, almiskin, wanda talaka ne ga nan ba kowa ba, yake cewa ghairu muhassadi, shi dai ne zai rasa masu yi masa hasada. Amma in dai akwai wasu al'amurra da suke da kake da ɗaukaka ciki, dole sai ya maka hasada. Umar ke cewa ma kanat ni'matullahi ala ahadin illa wajada laha hasidan. Yake cewa ni'imar Allah bata taba kasancewa izuwa ga wani face sai ya samu masu yi masa hasada. To akwai alamomin da kuma mutum zai gane cewa yana da hasada ko kana hasada wani. Malumai suke cewa yana ɗaya daga cikin alamar ka gane kana ma mutum hasada ko kana hasada ta yi, shine ba ka son a faɗi alkhairin shi. Ba ka son, shi mai hasada galibi bai son ana faɗin alkhairin waninsa. Muhara da malamai, idan malami ne ana faɗin alkhairin shi, yana nan za ka iska yana hira, yana magana, sai aka fara faɗin alkhairi ne, to za ka ji ya yi shiru. Waƙa annahu lam yasma shay'a, kai ka ce bai magana, kai ka ce bai ji komi ba. Ana faɗin malam wane kaza, malam wane kaza, zai yi shiru, bai so a faɗi alkhairin wanda yake ma hasada. In tana mataki na 5 cikin 100, in ta kai mataki na 20, to yanzu zai yi magana, zai ganin malami ne da ke da'awa, shi na karantarwa, ba yanzu bai shi daɗi ba ana faɗin alkhairin sa, to zai ce ba dan Allah shi kai ba, eh, ba dan Allah shi ke ba, kashi ya koma likitan zuciya, saboda jama'a shi ke yi, ana yi ne don neman suna. Idan mai kuɗi ne kuma yana taimakon al'umma da dukiyar da Allah ya basa, yake mishi hasada, ana cewa ai wane akwai taimakon addini, wane ya gina masallaci, wane na taimaka ma marayu, ana taimaka ma al'umma, ba dan Allah shi kai ba. Ba sadakar da kun ga yana yi dan a ce wane mai sadaka ne, dan a yabe shi ne. Ko ku ce kai kuɗin da ma ba na Allah ba, ba hanya Allah an ka samu ta, kaga ya bata shi, hasada ta kai ni ta kai kololuwa. To ciwo ne, in ba ya hudi ba mutuwa zai yi, saboda cuta ce mai dahi. Maganinta sai dai mutum ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya koma ga Allah. To duk wata ni'ima sai Allah ya haɗa mutane masu yi musu hasada. Shi ne ke sa kai mutum sharri, kai mutum ƙazahi, kai mutum ƙarya, ka ɓata mutum bainar jama'a saboda hasada sa da kake yi. Kuma suffa ce ta Yahudawa. To yanzu fa mutum biyu ne Allah zai haɗawa, wani da wani gane ma juna. Yanzu shi wani na nan na jin haushi, me yasa wani da wani suke gane ma juna? Saboda hasada, me yasa wani da wani, me yasa wani suke mu'amala da wani? Kuma galibi zaka iske wannan ƙwarya na bin ƙwarya ne. Zaka iske malamai su da ba su da malamai da malamai ne. Kake jin hatta Hausawa cewa suke yi hasada kamar malamai. To kuma sai ka iske su kuma ɓangaren 'yan siyasa, su kuma tsakanin su su wasu wasu. In masu kuɗi ne, sai ka iske su ma wasu wasu suna hasada juna. Kuma inda matsala take, galibi mai hasada hawa kore maka ne hasada shi yi, bai cewa yana da ita. In an ce kana ma wani hasada, sai ce wani mi aga wani, wani bai kai in yi mai. In mai ilimi ne, yaushe fara da'awa, yaushe fara karantarwa? In mai neman kuɗi ne, mai dukiya, sai ce yaushe fara neman kuɗi? Kuma wallahi ƙarya yake, hasada yake masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta hasadu, kada ku yi ma juna hasada. Hasada tana da illa, Allah ka kare mu daga hasada.